Wata haddace. Mu sake faɗa? Ku faɗi. Allahumma ahyina masturina wa amitna masturina. Ku karanta biyun nan ji. Wa amitna masturin. Sai mu ci gaba. Wa adkhilna alqubura masturin. Ku faɗa na ji. Wato ya Allah ka shigar da mu kabaruran mu cikin rufin asiri. Khalas. Sannan na huɗu, wahshurna masturin. Asiri. Na ƙarshe, wa adkhilna aljannata masturin. Ka shigar da mu aljanna cikin rufin asiri. Shine na cewa ta haddace. Yanzu kuma na muku dai dake dake ko? Ina so ku riƙe ne a ba nesa ka kuskure. La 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 la, abadan abadan, la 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 la. Dole sai kin ce wa adkhilnal. Ku sake tun daga farko. Wa adkhilnal qubura. Wahshurna. Jamil, jamil. To, ina son mutum ɗaya nan ta kawo da ka ki wakilci group ɗinki. Ɗaya daga nan ta kawo, ɗaya daga nan. Wa za ta iya a gurguje? Bismillah, bismillah, lokaci na tafiya. Wa za ta iya? To malama ɗaga murya, don Allah ku yi shiru, ku yi shiru. Fadal, bismillah, bismillah. Wa adkhilna al-qubura. Mun gode, jazakillahu khaira. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. In gyare gyaran kaɗan. To a nan kuma wace ce? Ke a nan kike ko a nan kike? Tsakiya. Anan kike? To muna buƙatar da tsakiya. To bismillah malama. Faddali. A karki ce masturina, sai kin ja masturina rina. Madalla. Ya nuna ta haddace da ƙarfi kuma masha Allah, tabarakallah, masha Allah. To lastly sai kuma a nan. To malama bismillah.
Allahumma ahyina masturina wa amitna masturina wa adkhil al-qubur
Wa adkhilna al-qubura.
Wa adkhilna al-qubura masturina
Wahshurna
wahshurna masturina wa adkhil al-jannata.
Barakallahu fikum. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ba abin da yafi addu'a ƙarfi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Suratul Ghafir kenan, aya 60. Allah ce ku roƙe ni amsa muku. So ku dage ma addu'a, ku tsara azuminku, ku kiyaye fitintunu na duniyan nan. Akwai masu ƙarya cewa ba ruwanmu da hadisi sai Ƙur'ani. Mun yi lecture akan wannan a Hotoro ga mata shekaran jiya, ko in ce kwanaki 4, akan matsayin sunna da abin nan. Kuma kila lecture ta jawabi daga malamai SAS ran Asabar gobe akan wannan topic din ne. Sharrin 'yan Ƙur'ani zalla masu fatali da sunnar Annabi, ku saurara don suna yawo suna yaɗa fitina. Allah ya muku albarka.
Allah ya karɓa mana ibadanmu, Allah ya tara mu gidan aljanna. Ya Allah, ɗinnan bayinka ne, kowa da buƙata ta Allah ka biya mata, kowa da akwai abin da yake tsoro Allah ka mai magani. Allah ya samu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafaddal. Bismillah. Ba sama da haka. Tafaddal. Bismillah.
Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya masa jagora a cikin lamuransa. Muna godiya sosai a madadin wannan makaranta da ɗalibanta, muna addu'a Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi. A saurara, akwai tambayoyi, akwai tambayoyi, a saurara. Tambayoyi guda biyu ne a nan wanda aka rubuto, kuma malam ya ba da dama a karanta su insha Allah. Tambayar farko take cewa, malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mace ce ta sayi atamfa wadda za ta sanya idan ta haihu. To ta sayi atamfar kamar jiya, washe gari sai ta rasu wurin haihuwa. Shin wannan atamfar ta zama ta magada ko kuwa ana iya siyarwa a mayar wa danginta da kuɗin a madadin atamfar?
Shin atamfar nan ta ta ce ko ba ta ba? Sai kayan gado. Mun san gado? Gado kan tabbata ne idan wanda ya mutu shi ya mallaki abu ɗin, kuma lokacin gumin shi. Shi yasa idan mutum ya mutu, bayan kun ji wannan amsa kenan ko? Idan mutum ya rasu misali, ko mace ta rasu, to kuma ashe ma'aikaciya ce wannan matar. Ta rasu, akwai haƙoƙi na aiki da ake kira gratuity ko pension. Ba ba ta, sai ta mutu, sai daga baya aka biya, to na gado. Dalili saboda wahalar ta. Amma idan ma'aikata ce bayan ta rasu, sai suka ce to ai ba ta da wani haƙƙi, amma wannan bari mu kai gidan domin ba na gado ba, saboda ba gumin ta ba ne. Kun gane bambanci tsakanin su? Saboda haka wannan kes ɗin na gado ne. Ta sai atamfa don ta sa lokacin haihuwa ta Allah ta'ala bai kaddara ba. Sai zaman to kayan gado. Kuma na so ku sani, ba na son na tsawaita a magana. Gado na da sharaɗi guda uku. Kun gane? Abin da ke sa a ci gado abu uku ne. Aure na sa a ci gado. Dangantaka ta jini, ɗa da uba da sauransu na sa a ci gado. Na uku, alaƙa ta bararren bawa na sa a ci gado. Kamar yaya? Mutum ne ke da bawa, wannan bawan da shi da kayan shi na ubangidan shi, in bawan ya mutu, wannan ubangiji zai ci gado. Abu uku na hana cin gado. Kafirci. Idan uba musulmi ne, 'ya'ya kafirai ba gado tsakanin su. Abada. Miji musulmi, mata kirista, ba gado tsakanin su. Ɗaya kenan. Na biyu, kisa na hana cin gado. Wanda ya kashe wanda zai gada ne, a'udhu billah, a ce ɗa ya kashe uba saboda uba ya ƙi ya mutu da wuri, ba zan kashe ba. To ba zai ci gado ba. Kuma shi ma sai an kashe shi. Annafsu bin nafs. Kuna ji na? Sannan kuma na huɗu, abin da ke hana cin gado, me nace? Na faɗi nawa? Na faɗi mutuwa ko? Na faɗi kafirci ko? Ya ce wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min shay. Okay, riqun wa qatl wa ikhtilaf din. Riq, bauta. Idan mutum bawa ne, to ƴaƴan shi ba za su gaje shi. Kuma dole ne gado wanda za a gaje shi ya tabbatar, a tabbatar yana raye. An gane ko? A wanda zan ce a tabbatar ya mutu, mai cin gado kuma yana raye. Wannan mun ƙarin haske ne. Idan mata da miji suna tafiya a mota suka yi haɗari suka mutu, aka rasa wa ya riga mutuwa, a nan wurin babu gado. Babu gado. Saboda dole ne a san wa ya fara mutuwa tukun. Na ba da misali ne. Mata da miji za su tafi a mota, Allah ya kiyaye, suka yi haɗari suka mutu, aka rasa wa ya riga mutuwa, an tada gawawakin su babu gado. Amma inda za a zo a tadda matar tana numfasawa kafin ta mutu, za ta ci gado domin an tadda rabuwar rai game da ita. Wannan ƙarin haske ne, Allah ya sa mu dace. Tafaddal.
A wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ana bi na azumi na shekara 4, ba ni da lafiya, ba na cika azumi duk shekara. To da na fara ciyarwa sai wani malami ya ce mun ba zan ciyar ba, sai dai na bari har sai na warke, kuma har yanzu ban warke ba. Gashi yanzu haka ma shayarwa nake yi.
Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda tukun fidya a cikin Bakara kenan.
Duk wanda ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, to ya rama a kwanaki na baya. Yanzu ke dalilin shan azumin ki mai dalili? Don kin ce ciyarwa. Ciki ne ko shayarwa? Babu dalilin ki ciyar, ramuwa ne akan ki in dai rashin lafiya ne ko tafiya. Amma mun sha faɗa, in dai ciki ne, cikin nan kuma lallai ba za ki iya azumi ba tsakaninki da Allah, to sai ki sha, sai ki ba da ciyarwa. An gane ko? Ki ba da ciyarwa. To ba ki ba da ciyarwa ba, kuma ga wani Ramadan ya zo, sai aka ce ba za ki ba, saboda ba za ki ba. Bashin Allah ne akan ki, dole ne ki ba da wannan ciyarwa din. Allah ya sa kun fahimce ni da kyau. Saboda haka idan kin sha azumin Ramadan guda 5, 10, 20 saboda ciyar, saboda wato ciki ko saboda shayar da nono, to kenan 20 za ki ba da kwanon abinci 20 kenan ga mabukata. Kuma abincin nan ko dai abincin safe, na rana ko na lokacin shan ruwa. Kuma lokacin shan ruwa ya kamata ki bayar. So ba za a ce ba za ki ba domin bashi ne. Inda za ki faɗi ki mutu sai an biya wannan bashi na Ubangiji. Allah ya sa an fahimce ni. Dalili saboda wai baki da lafiya, to ai ba azumi zaki ba, ai ciyarwa ne. Me ya haɗa shi da rashin lafiyar ki kuma? To tambayoyin sun ƙare ko? To Allah ya samu dace.
Sai akwai wata baiwar Allah da ta ce a karrama malam da kyautar Alƙur'ani.
Masha Allah, masha Allah.
Ta ce a ba malam wata jaka mai kyau ga ta mai ɗan ƙyalƙyali. Ta ce a miƙa malam saboda a yi mata addu'a.
Barakallahu fikum. To mun gode ƙwarai. Ƴan uwa ku taya ni godiya. Na yi sa'a yau. To mun gode samun ciki. Wallahi wanda ya baka littafin Allah ya ƙare maka alkhairi. Saboda Ƙur'ani shine komai gare mu. Allah ya sa ya cece mu. Allah ya biya miki bukatarki. Allah ya saka miki da alkhairi da mu gaba ɗaya. Malama kin ɗaga hannu, malam ya ce lokaci ya ƙare. To wanda ba su rubuto ba za mu ba ku fili kila uku. Bismillah.
Malam, ni roƙon da nake yi dan Allah, wannan guda 16 da kace tadabburar Qur'an ɗin nan guda 16, to guda biyu muka rubuta gaskiya.
To ai lacca ta ba a kansa ba ne. Da a kan shi ne san koro muku su gaba ɗaya. Eh, haƙoƙin Ƙur'ani guda 10. Na farko imani da shi. Inda lokaci kenan. Na biyu karanta shi. Sai kin karanta Ƙur'ani. Na uku ba lokaci ko? To kun ce babu lokaci masu recording. Na'am? Ba kuna da su ba? Kuna da su, ku rubuta ku ba su misali. To saura tambaya biyu wanda ba rubuta ba, na'am. To wace ce? In babu sai mu tafi kawai. Yalla tafaddali. Na'am. Na'am. Ai na yi bayani ai. Yanzu misali ma'aikaciya barkiji. Ba ma'aikaci yana ritaya ba? A ce ya yi ritaya. To in yi ritaya akwai kuɗin sallama. Shi suke kira gratuity. Yawwa. Ba ba shi gratuity ɗin nan ba. Har ya mutu. Ya cancanta a biya shi? Saboda gumin shi ne ko? To sai aka kawo, to wannan kuɗin gado ne. Dalili saboda aikin shi ne, haƙƙin shi ne. Amma haka kuma duk salary ɗin shi da ba a biya shi ba ya mutu aka biya iyalin shi na gado ne. Amma sai aka ce ma'aikata ko gwamnati ta ce wani ya rasu, to ai baya bin gwamnati bashin komai, amma bari mu kai ma iyalin shi. Kin ga shine dalili ko? To amma ba cikin ba dukiyar gado ba ne, saboda nan ba wahalar shi ba ne. Shine bambancin, Allah ya sa an gane. Amin. Shikenan can baya malama bismillah. Na'am. Wallahi ba irfa saut, irfa saut. Idan bashin atamfar da ta ci yayi me? I atamfar ba ta bashi ne ko ta saya ne? To sannan kuma ta mutu. Ta ya za a yi? Tun da dai bashi ne, Ta biya ko bata biya ba? To sai a maida wa mai atamfar. Magana ta ƙare. Ko ba shine daidai ba? Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.